To misali, kaman idan ya zamanto cewa kana so ka samu wannan tool credit, to in dai kana so kai da kanka, ga hanyar da zaka bi idan zaka iya bi. In kuma baka iya bi, to wannan kuma kana iya sanar da ni in so in saka. Amma misali, kamar da ke gani nan ga Bybit, kamar da ke gani kamar haka. Ita kankanta wannan Bybit wani karatu ne mai yawa. Zaka shigo nan, sai ka danna wajen deposit. Amma ka sani, ita kankanta karatu ne wanda sai ka iya harkar crypto, sai ka iya harkar wannan, wanda karatu ne mai tsananin yawa, wanda shi ma zan zo in yi bayani a kai ne nan gaba. Idan ka shigo, sai ka je wajen canza kuɗinka daga naira ka maida sefa, na akwai daga naira ka maida dola, P2P Express. Sai ka danna P2P Express. Idan ka danna P2P Express kamar zuwa ɓangaren wannan wajen, to ya dai danganta da yake da waya nake yi a yanzu. To za ka ga 'yan kasuwa a wajen, waɗanda 'yan kasuwa suna da yawa a nan. Za ka zaɓi ɗan kasuwar da ka ga ya maka. Amma ka sani, yadda ake koyan sayan wannan kuɗin shi ma karatu ne mai zaman kai ne, wanda gaskiya sai muku nan. Idan ka duba nan, duk 'yan kasuwa ne ga sunan, kowa yana saida a yanzu akan farashin da yake saidawa, kamar yadda ka gani kamar haka ɗin nan. Amma ka sani fa, idan zaman to baka taɓa yi ba, a nan za a iya ƙwaruwarka. Yanzu idan na zaɓi wannan ɗan kasuwan nace saya zan yi, sai in zo in sa kuɗi kamar 50,000. Bari in gwada rubuta 50,000. Zan iya rubuta 50,000 naira. Bayan na rubuta 50,000 naira, ko kuma bari in sa 10,000, ko na dai sa 10,000. Don haka sai in zo in danna buy. Idan na danna buy, account number ɗin wancan zai hito wanda zan biya wannan kuɗin. Idan account number ya hito kamar da yake gani, gashi nan, lamba Bahaushe ne, Husaini Shehu a Hassan. Don haka kawai idan na riga na ɗauki account number na biya, zan yi screenshot in ce mai na biya. Amma ni da yake ba wannan ba ne, zan shiga order domin in yi canceling, saboda kada zo in ɓata mai lokaci daga in gwada muku, kaga zan ɓata mai lokaci. Kawai sai in ce cancel. To kayan kai cancel, sai na haɗa Binance cewa, Bybit cewa, to ha ga dalilin da yasa zan cancel ɗin wannan order, ba zan saya ba. Dole sai na haɗi. To ni zan ce matsalar network ne kawai. Dama na yi dan in nuna muku ya ake canza kuɗinka daga naira ka maida su dola. Yanzu haka na yi canceling. To yanzu idan ka saya a Bybit, sai ka koma a cikin Binance. Kamar yadda ake gani, ga Binance ɗina nan, wanda ita ce app na duniya wanda ake canza dala a sai duk wani country currency da kake so, a nan zaka je ka saya. Yau don haka, ba tare ɓata lokaci ba, bayan na danna Binance, za mu ɗan jira ita ma Binance ta yi login. Idan Binance ta yi login, ya dai danganta daga yanayin saurin wayan naka. Idan ta buɗe kamar haka, shine Binance ɗina, gashi nan yana kan buɗewa. Ina gaban da ma wani kuɗi a cikin ko 0.00 wani abu ne, ya dai danganta daga yanayin da nake tunanin zan iya in yi aikin. Don haka akwai trade, akwai add fund. To ni add fund zan yi, saboda ai zan ƙara kuɗi ne a cikin wannan. Yanzu kaga ina 0 point, ka dai ga yan ɗigo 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 a nan. Zan je in danna add fund. To muƙaddara na sai kuɗi na a Bybit, to zan kawo su nan a Binance, saboda duka irin waɗannan abubuwan na Turawa muna sayan kayan ne da dola. Zan yi update ma, na ga sabon update ya riga ya hito kamar haka ɗin nan. Don haka zan ɗan jira shi buɗe. Back to home. Kai, ba nan nake so ba, bari in ɗan hita daga nan, ba nan nake buƙata ba. Zan hita daga nan, sai in ɗan ja baya daga nan, sai in ɗan ja baya daga nan. To sai yanzu in danna add fund ɗin nan kamar yadda kuke gani kamar haka ɗin nan. A yanda na danna add fund kamar yadda kuke gani, sai yanzu in danna deposit asset. Bayan na danna deposit asset, to zan ɗan jira ya buɗe min nan. Kaga zan turo kuɗin daga can Bybit in kawo su nan, amma kuma nan akwai kuɗin da za a caje ka kayan kai wannan. Zan danna USDT kamar haka. Idan na zaɓi USDT, sai in zaɓi akan wani network zan tura su, in sa su akan BSC. Sai in je in zaɓe su akan address ɗin da zan sa, sai in yi copy address. To dan na yi copy address, a yanda ni copy address a lokacin nan ne zan je in shiga Bybit kuma. Idan na shiga Bybit, sai in tura wannan address ɗin da network ɗin da na seta domin in koro kuɗin daga Bybit su haɗo Binance. A yanda suka shigo Binance, a lokacin ne zan je in saya abin da zan saya. Amma ka sani, wannan darasi ne shi ma mai zaman kai na wanda za mu yi shi nan gaba. Ina so in ga hannun kowa ya mutu takwan.